Ina amfani da wannan dama na gode muku ƙwarai da gaske bisa irin jajircewa da riƙon amanar ku da irin yadda kuka nuna mana ƙauna tun daga lokacin da muka fara fitowa yaƙin neman zaɓe har zuwa wannan rana ta yau, wanda Allah cikin ikonsa ya tabbatar da mu da ku zama daram-daram insha Allahu a wannan waje. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma Chief of Staff, masu girma kwamishinoni, advisors, manyan baƙi, musamman abokaina da suka zo daga wasu jihohi domin su sha ruwa da mu, sai kuma masu girma 'yan halaliyar Kwankwasiya, 'yan halaliyar gwamnatin Abba Gida Gida da Comrade Aminu Abdulsalam, wato masu riƙe da mukamai na SSA, SSR, SASR da kuma social media influencers da suke wannan guri, sauran 'yan jaridu da jami'an tsaro da waɗanda suka ba mu abinci muka ci, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan gida, a wannan waje, domin shan ruwa da kuma sada zumunci tsakaninmu da ku baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama a taƙaice saboda ƙurewar lokaci, kuma muna so kowa za a tafi domin a je a yi sallar tarawih. Ina amfani da wannan dama na gode muku ƙwarai da gaske bisa irin jajircewa da riƙon amanar ku da irin yadda kuka nuna mana ƙauna tun daga lokacin da muka fara fitowa yaƙin neman zaɓe har zuwa wannan rana ta yau, wanda Allah cikin ikonsa ya tabbatar da mu da ku zama daram-daram insha Allahu a wannan gwamnati tamu mai albarka. Babu shakka ba za mu taɓa manta da irin gudunmawa da kuka ba mu ba. Da yawa a cikinku da ku muka dinga zagaye ƙananan hukumomi 44. Da yawa a cikinku a wannan lokaci ba wanda muka taɓa ba wa sisin kwabo. Ku ke sayan data da kanku, ku ke zuba mai a motocinku, ku ke haɗa kuɗaɗe, in ba ku da motoci ku ɗauko motocin haya, ku bi mu mu zagaya, ku ɗau hotuna, ku yi live coverage ba da sisin kwabon kowa ba. Kuma in za mu yi awa 6 muna yawo da shi, mun sani tsakaninku da Allah kuke yi. Wannan shine dalilin da ya sa da muka shigo muka yi appointment na kwamishinoni da advisors, muka kuma zo kanku kamar yadda aka yi jawabi, muka duba leadership naku, muka yi shawarwari da su, kuma muka zaƙulo waɗanda muke ganin su ne rukuni na farko wanda ya kamata a ba wa appointments. Wannan appointments da muka baku Ina so in gaya muku, manyan appointments ne. Shi appointment ba girma ake dubawa ba, cancanta ake dubawa da iya riƙon amana da kuma jajircewa. Ina so na gaya muku, a 1999, sanda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zama gwamna a jihar Kano, ni na masa PA, kuma mafi ƙanƙantar position da ake gani a gwamnati shine a ce maka PA. Ina PA na gwamna a wannan lokaci 1999, amma fa ina da master's degree ɗina, da shi na fara riƙe wannan position na PA. A wannan lokaci akwai wanda yake ya rabauta da kujerar kwamishina, babbar kujera ta kwamishina, amma ko diploma ba shi da ita. Sai da muka shigo gwamnati ni na mai da shi makaranta, na sama masa admission ya je diploma a wannan lokaci. Amma murna nake, ina ƙara gode wa Allah, kuma na yi ƙoƙari na riƙe wannan kujera tsakanina da Allah, domin na yarda cewa cancanta ce bisa amana ta sa aka bani wannan kujera. Saboda haka duk wanda ya samu kansa a wata kujera, to ya sani cewa fa yarda ce da amana ta sa aka kawo shi, ba wai girman takarda ko kuma girman kujerar da yake hankoro ya samu ba. Dukkaninku mun ɗauke ku bisa wannan amana, kuma muna gode muku ƙwarai da gaske. Kamar yadda mataimakin gwamna ya faɗa, kun jajirce kuma kun yi abin da ya kamata. Muna fata, muna roƙonku cewa ba za ku gajiya ba, za ku ci gaba da ba da gudunmawa, domin wannan abubuwa da muke yi ba muna yin su ne don kanmu kawai ba. Ku kun sani, da mu da ku al'umma ne a gabanmu, kuma al'ummar jihar Kano sun yarda da mu, sun yarda da ku, sun yarda cewa mu ne in Allah ya yarda za mu kawo canji. Kamar yadda aka cutar da su a baya, to mu ne za mu ceto su daga cikin wannan ƙangi da aka sa su. Saboda haka ya zame mana wajibi mu ci gaba da haɗin kai, mu ci gaba da addu'o'i na Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ba mu ikon ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano ayyukan da ya kamata. Ko a lokacin da muke kotu, kotu ta biyu, kotu ta uku, ku ne dai, ku ne dai, ku kuka fito ƙwanku da kwarkwata kuka dinga yaƙar zalunci har sai da muka ga bayan azzalumai waɗanda ba sa son ci gaban al'umma. Muna tabbatar da muku cewa ba za mu manta ku ba. Kuma ina so ku sani, yau da Allah ya sa daga ran da aka rantsar da mu zuwa yau watanni 10 kenan, da ba don wannan azzaluman sun tada mana hankali, sun hana mu yin abubuwan da ya kamata ba. Tun daga lokacin da aka ɗauke wannan matashi bawan Allah ɗan gwagwarmaya, kuma tun a wannan lokaci da mai girma uban tafiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu gaba ɗaya mun ɗauki matakai da yawa domin ganin cewa mun tallafa wa iyalan Dadiyata.
Jagora, kana cikin alheri.
Abin da nake so na gaya muku don ku fahimta cewa Dadiyata ɗanmu ne, ƙaninmu ne, abokin tafiyarmu ne. Mun har yanzu fa addu'a muke. Ni har yanzu gani nake Dadiyata fa yana nan. Kuma in Allah ya yarda, Allah zai bayyana shi a duk inda yake.
Dadiyata sai dai wani kadar.
Kuma tuni mun baza malamai ana ta addu'a, duk wanda yake da hannu a kan ɗauke Dadiyata, in Allah da sai Allah ya tona asirinsa. Kuma ina son gaya wa 'yan uwa, Cewa tun a wannan lokaci mai girma Sanata Rabi'u Musa kusan ya ziyarce su sau uku, ni ma na ziyarce su sau biyu. A lokacin da nake yaƙin neman kujerar gwamna, sai da na samu lokaci, ina jin ko da kai Abdullahi muka je ko kuma da Hassan, mun je har Kaduna, sai da na bi office office, sai da aka nuna mun baban Dadiyata, ‘ya'yansa da matarsa ba sa nan, sun je Bauchi biki. Na saka kakar wannan yara, uwar Dadiyata, ta kirawo matarsa a waya, muka yi magana, aka haɗa da 'ya'yansa muka yi magana. Bayan mun dawo gida, na yi wani zurfin tunani, na ce wannan bawan Allah an ɗauke shi, ga yara ƙanana guda biyu a gabansa. Na ce to bari in je in shawara da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Na je Abuja na same shi, na ce to ina da wata shawara, amma ina neman blessing ɗinka, in kuma akwai wani observation ina so na ji shi. Na ce masa na yi tunani, ina so zan ɗauke 'ya'yan Dadiyatan nan guda biyu in dawo da su, in haɗa su da 'ya'yana, in ɗauki nauyinsu tun daga nursery har zuwa university, in Allah da ko da Allah ya bayyana Dadiyata, ina so ni in ɗauke su har sai na tallafa musu har sun je jami'o'i sun yi karatu sun zama mutane. Mai girma sanata ya yi murna, ya yi murna, ya sa albarka. Muka dawo garin nan ina murna. Na sa aka ɗauka aka je aka kirawo mahaifi, na gaya masa abin da nake so na yi. Na ce kuma muna neman haɗin kansu, ya ce min zai je ya yi shawara da ‘yan uwansa. Na tabbata wannan bidiyon da kuke yi, mahaifin Dadiyata, Allah ya ƙara masa lafiya, zai ji wannan bayani. Na dinga bi, na dinga bi, daga ƙarshe dai shi mahaifin Dadiyata ne ya gaya min da kansa a waya, ya ce ka yi haƙuri, ‘yan uwan Dadiyata. Kuma a haka muke har zuwa yau ɗin nan. Da Allah ya sa sun yadda sun bar min waɗannan yara guda biyu, da yanzu suna cikin Government House, da yanzu sun zama 'ya'yan gwamnan jihar Kano, 'ya'yan al'ummar jihar Kano. Wani abin da ya sa nake gaya muku wannan ba fa laifi ba ne. Su a ganin su 'yan uwan Dadiyata suna so a bar musu waɗannan yara ne domin su lura da su, su tashi a cikin danginsu. Mu kuma a namu ganin muna so mu ba da gudunmawa domin mu rage wa kawunan mu raɗaɗin rashin wannan ɗan uwa namu. Saboda haka muna musu fatan alheri. Ko muna gaya muku cewa har ya zuwa yau ba mu bar iyalin Dadiyata ba. Don ko a shekaran jiya da muke taro da su kwamiti, mun sa sunansu, kuma mun yi magana za a sa manyan mutane da za su je su kai musu tallafi na azumi da kuma sallah in Allah ya yarda. Ina son amfani da wannan dama na ƙara gode muku ƙwarai da gaske. Wannan shan ruwa da kuka zo ƙwanku da kwankwata, muna godiya, Allah ya zumunci. Muna ƙara tabbatar muku da haɗin kanmu, kuma muna gaya muku a point.